A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. A yau ma kamar kullum a cikin filin namu da muke majunanmu nasiha, a yau ma insha Allah zan ɗan makaina da kuma al'umman da ke saurare na ɗan takaitaccen nasiha dangane da abin da ya shafi kyawawan halaye da ya kamata ainihin mu bayi mu siffanta da shi. Wayannan kyawawan halayen, saboda ƙarancin lokaci zan ɗauki kaɗan daga ciki. Misali, za mu ɗan ɗauki halaye guda shidda mu ɗan yi ma juna nasiha a kansa. Wayannan kyawawan ɗabi'u ko kyawawan hali ya ƙunshi abubuwa guda shidda da nake so in yi magana a kansu. Abu na farko, ana da buƙatar dukkanin bawa ya kame daga cutarwa, ya kame daga cutar da mutane da hannunsa, da harshensa, da matsayinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya baka wannan harshe, ba ya baka shi ba ne don ka yi amfani da shi ka cutar da wani. Ya baka wannan harshe ne don ka bauta masa, don ka bi dokokinsa, don ka bi shari'ansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya baka hannu, to bai baka hannu don cutar da wani ba. Ana da buƙata ka kame wannan hannun naka daga cutar da al'umma. Allah da ya ara maka matsayi, matsayin siyasa ne, matsayi ne a gwamnati, kowane matsayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ara maka, abin da ake da buƙata shine yi amfani da wannan aro da aka baka na wannan dama, ka kame daga cutar da al'umma. Abu na biyu, ya ku uwa, shine yin afuwa da kuma yawan yafiya ga duk wanda ya cutar da kai. Misali, yanzu kai an ce ka kame daga cutarwa, sai kuma aka samu wani shi kuma ya cutar da kai, to sai ka kame, ka yi haƙuri, ka yafe mishi. Shi ma wannan ɗabi'a ne mai kyau wanda ko ba komi zai iya sa ya gane cewa ashe wannan addini namu na musulunci bai koyar da mu cutar da al'umma ba. Yana daga cikin ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamewa daga rama cuta. So da aka ka kame na farko daga cutar da mutane, sannan na biyu kuma ka kame ainihin daga yin, ko kuma ka dinga ka zama mai yin afuwa da yafiya ga duk wanda ya cutar da kai. A siffa ta uku daga cikin siffofi na halaye kyawawa da ya kamata bawa ya siffanta da su, ya kuyan uwa, shine ka zama mutum mai yawaita yin alkhairi ga al'umma, ka yawaita ba su alkhairi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Dukiya ne, faɗa a jini, dama kake da shi, to ya zama na kai mai yawan alkhairi ne. Allah baka mukami a gwamnati, taimaki al'umma, ba su aikin yi, buɗe musu hanyoyi na kwangiloli su samu su ma sauƙi ya shigo cikinsu. Shugaba ne kai na siyasa, dukkanin abin da yake na haƙƙin al'ummanka ne ka kawo musu. Kar ka zama mutum mai haɗama kai kaɗai, a'a, ka zama mutum mai yawai ta yin alkhairi a cikin al'umma. Kai malami ne kai, yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Ɗan siyasa, yaɗa alkhairi. Kai ba kowa ba ne ma a cikin al'umma, yaɗa alkhairi da iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka. Yin alkhairi ga dukkan al'umma da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka, da yin alkhairi ga wanda ya baka da ba wanda bai baka ba, da yin alkhairi da wanda ya maka alkhairi da wanda ma ya ki maka alkhairi, duka kai musu alkhairi. Siffa ta huɗu, ya ku yan uwana musulmi, yaɗa alkhairi ga al'umma da janyo musu alkhairi kamar yadda na faɗa. Sannan siffa ta biyar, sadar da zumunci ga duk wanda ya yanke maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa mai sadar da zumunci shine wanda yake sadar da zumunci ga wanda ya yanke masa, ba mai sadar da zumunci ba ne wanda yake sadar da zumunci ga kawai wanda ya ainihin yi masa. A'a, wanda ma ya yanke maka zumunci, je ka sada masa. Wanda ma bai yanke maka ba, je ka sada mashi. Wannan shine ainihin ɗabi'a da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ku yan uwa, siffa ta shida shine ka zamanto mutum mai yin mu'amala da mutane cikin sakin fuska da nishaɗi da walwala. Ya zama duk wanda ya ganka ya ga wanda yake da sakin fuska, ya ga wanda yake da walwala, ya ga wanda yake da nishaɗi, ya ga wanda yake jawo kowa yake jin nashi ne. Wannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya fi kowa kyawun ɗabi'u, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan shaidan a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana kan waɗansu ɗabi'u kyawawa masu girma. Wannan shaidan Allah subhanahu wata'ala ne. Sannan abu ne wanda yake sananne kuma, in dai Allah ya wa manzon Allah wannan shaidan, to mu kuma Allah sai ya ce mana ya sanya mana abin koyi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan na da buƙatar mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana mana cewa Allah ya aiko shi ne don ya cika kyawawan ɗabi'u da halaye, kamar da yake cikin Sahihul Jami'. Saboda ka, ya ku uwa, babban manufar addinin musulunci da cikarsa da fahimtarsa.
Shine al'umma su zama masu kyawawan halaye da ɗabi'u. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon siffanta da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma mun haɗu nan gaba insha Allah. Allah ya taimake mu.